Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An yi yunƙurin yanka wani da aka yi wa alƙawarin sashi a shirin kwana 90. An kama mai zina da damfarar mata da sunan Mai Shadda. Jami'an tsaro sun yi nasarar kame wani matashi mai suna Abdullahi Sa'idu da ke damfarar mata masu kwaɗayin shiga harkar fim, inda ya buɗe shafi a dandalin Facebook da sunan fitaccen mai shirya fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Abdullahi ya bayyana yana chatting ne da 'yan mata, idan suka nuna sha'awarsu ta shiga fim ɗin, zai nuna musu zai haɗa su da wani yaronsa, sai su yi magana. Daga nan za su fara magana da shi Abdullahi a matsayin yaron Mai Shadda. Har su haɗu, inda shi kuma zai ba su zaɓi akan su ba da kuɗi ko su ba da kansu ya lalata da su. A ƙarshe dai dubinsa ta cika, inda ya shiga kuma jami'an 'yan sanda. Sai dai ya fito ya nemi afuwar hukuma da shi kansa Mai Shaddan, inda Mai Shaddan ya wallafa bidiyon a shafinsa gami da rubuta: "Wannan shine mutumin da ya buɗe Facebook da sunana, yana damfara 'yan mata da suke burin shiga harkar fim. Don Allah jama'a a kiyaye, musamman matan da suke da burin shiga fim a fujajen. Allah ya ci gaba da tona wa irin waɗannan mutanen asiri. Amin summa amin."
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sa'idu, wanda nake amfani a social media da sunan ni ne Abubakar Bashir Mai Shadda. Sannan kuma nake tuntuɓar mata idan suna da ra'ayin za su shiga harkar fim ɗin, sai na musu cewa ni ne Mai Shadda, sai mu fara chatting da su har zuwa su biyo ni private. To daga nan sai in ɗauki lamba ta, sai in ba su su mun magana a WhatsApp. Daga nan sai in ɗauki ɗaya lambar nawa, sai in ba su a matsayin wannan shine yaro na, ki haɗu da shi sai ku yi magana. To daga nan idan muka fara magana sai in ce to akwai option guda biyu. Na farko, ko ki biya kuɗin fom ko kuma za ki bani kanki na rana ɗaya. To idan ta zaɓi cewar zan yi amfani da ita, to nakan ɗan zuƙe nuna lalle lalle kuɗin nake so. To yanzu dai ina mai ƙaryata kaina akan cewar ba Abubakar Bashir Mai Shadda ne yake wannan abu, ni Abdullahi Sa'id ni nake aikata wannan abu. Amma dan Allah da Annabi ina neman yafiya da afuwar hukumar 'yan sanda tare da shi Abubakar Bashir Mai Shadda, tare kuma da duk wata wacce na yi yunƙurin yi mata wannan abun ko kuma na yi mata. Ina mai neman afuwar da a yafe mu. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba. Ina mai ba da haƙuri, a yafe mu.
Wannan ba shine karo na farko da irin haka take faruwa a masana'antar fim ɗin ta Kannywood ba, inda ake samun masu sojan gona suna yaudara da damfarar mutane ta kafofin sada zumunta ko ta wayar salula. A ƙarshe su damfare su ba tare da sun cika musu burinsu na fitowa a fim ɗin ba. Masu irin wannan ta'ada za mu iya cewa sun yi koyi ne da wasu ɓata gari a cikin masana'antar da suka daɗe suna cin karensu babu babbaka tun ma kafin yawaitar shafukan sada zumunta. Inda jaruman ne da daraktoci ko masu shiryawa ko kuma ma'aikata daga cikin ma'aikatan da suke ba da gudunmawa wajen ɗaukar shirin da ake cewa crew ke wata ɗabi'a da ake kira kantawaye, inda za su nuna mata masu sha'awar shiga harkar za su sa su a fim ɗin, amma kuma kafin su sa su sai su bijiro musu da wasu buƙatunsu. Irin haka ta faru da dama a masana'antar, ba ga maza ba ga mata ba, wasu a karɓe musu kuɗi, wasu a yi lalata da su. Kuma manyan masana'antar sun san masu yi, amma ba su taɓa ɗaukar mataki a kai ba. Wanda wannan yana daga cikin dalilin da ya sa har kullum ake cewa masana'antar ba mai tsawatarwa. To gashi dai yanzu abin yadda ya zama, ana shiga rigarsa ana kuntuka barna. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya har fim Adam A. Zango ya yi akan rayuwarsa da yadda yaransa suke amfani da damar kasancewa a ƙarƙashinsa suna wannan ta'asa mai suna Babban Gida. Wanda ga wanda ya kalli wannan fim na Babban Gida zai gane ainihin ma'anar kantawaye. Dama an ce na jikinka shi ke ba da kai, wai an kama gafiya da jelarta. Labarin Abdullahi mai sauƙi ne akan wani da aka kama da ya yaudari wani matashi da zumma zai saka shi a cikin shirin nan mai dogon zango na kwana 90 da gidan talabijin na Arewa 24 ke haskawa. Inda ya bayyana wa matashin zai maye wani a cikin shirin da shi, amma sai ya ba da kuɗi har naira 200,000. Matashin ya bayyana bashi da 200,000, amma ya samu 70,000, inda suka haɗu ya karɓi wannan kuɗi, ya tafi da shi garin Ɗanbatta, ya kai shi wani gida ya kwana. Inda washe gari da ya fuskanci akwai walawala a cikin lamarin, ya buƙaci su bashi kuɗinsa, amma suka ƙi, suka haɗu suka ƙwace masa wayarsa, suka kuma yi ƙoƙarin su yi masa yankan rago. Da suka ga hakan ba mai yiwuwa ba ne, suka yi yunƙurin tura shi a rijiya, nan ma Allah bai ba su sa'a ba. Allah ya kuɓutar da shi ya haura katanga ya gudu. A ƙarshe dai, ainihin wanda ya kira shi ya karɓi kuɗin nashi ya shiga hannu, inda abokin ta'addancin nasa ya samu nasarar arcewa, inda kuma ya amsa laifinsa duk yadda aka bayyana lamarin bai musa ba, ya kuma yi nadama abin da ya aikata.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuka gani, wato mun kama shi ne bayan ya yi wato damfara, sannan kuma ya yi yunƙuri kisan wanda wato zai damfara ɗin, ya sa wuƙa ya nemi zai yanka shi. Ranar 1 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na rana, mun samu shigar da ƙorafi daga wani matashi wanda ya zo lokacin da ya zo wato a wuyansa da wuyansa a yanke, akan cewa ran 31 ga watan 12 na shekarar da ta gabata ya haɗu da wani suna chatting wato a Facebook, wanda suka haɗu da shi ɗin daga baya ya nuna masa cewa ai shi ne suke gudanar da fim ɗin nan na kwana 90, saboda haka ya bada kuɗi naira 200,000 sai a sa shi a ciki, dama akwai wanda wato za a cire a cikin fim ɗin. Wanda daga baya dai ana ciniki daga 200,000 aka ce ya biya naira 70,000, wanda shi kuma wato a wannan rana, wato ran 31 ga watan 12 na shekarar ta gabata, ya samu kuɗin, suka haɗa nan cikin garin Kano, wato a nan Bata. Haka zalika ya ɗauke shi ya tafi da shi garinsu, wato Ɗanbatta, ya kai shi gidansu inda suka kwana a can. Wanda washe gari bayan ya karɓi kuɗin da kuma ya ga wayoyi guda biyu a hannunsa, shine ya yi yunƙuri tare da taimakon abokinsa ya riƙe wannan matashi da kuke gani, sannan kuma ya ɗauki wuƙa wato ya nemi zai yanka shi, wanda ya kama su da kokowa yana ƙoƙarin guduwa. Sannan akwai rijiya a gidan, suka yi ƙoƙari su wato tura shi rijiyar. To amma dai Allah ya taimake shi a ƙarshe wato ya kuɓuce, ya tsallaka katanga, wato ya gudu. Wanda bayan ya shigar da wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ita daga dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wayannan wato ɓata gari suke a kamo su. Wanda aka kamo wannan, wanda gashi yana nan babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda ɗayan kuma da ya ji an ce an kama wannan, wannan dama shi ne babban mai laifin, wato sai gudu. To ga dai matashin da abun ya faru da shi, za ku ji daga bakinsa. Za ka gaya mana da ƙarfi, me sunanka?
Ni sunana Musa Ahmad.
Da ƙarfi.
Musa Ahmad.
Shekarunka nawa?
23.
A ina kake da zama?
Ina nan Kano, Rimin Kebe.
To ba mu labari, ga wani ɗinki da wannan ma yanka a wuyanka inda kai ka asibiti. Me ya faru ne a taƙaice?
Ni da Abubakar ne mun haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a Facebook akan zai saka ni a cikin wannan fim ɗin kwana 90. Ya ce min yana da hanya za a cire wani za a saka ni akan na bada naira 200,000 za a saka ni a fim ɗin. Na ce masa ban samu 200,000 ba, amma na samu 70,000. Bayan ya ce
Ina jin ka.
Bayan na zo 'yan kura mun haɗu muka wuce Ɗanbatta. To da safe da na gani abin nashi yaudara ne, sai na ce ya bani kuɗi na. Sai ya ce mun to mu tafi ya je ya bani kuɗi na, ai da muka taho ya bada ajiyansu. Mun zo daidai bakin ƙofa kawai sai ya buga kaina da jikin bango, ya zaro wuƙa aljihun shi ya yanka mun wuya. Muna cikin haka ne ɗayan abokin nashi ya taho da bayana ya dake ni ta bayana, ya sa hannu ya kwashe mun wayoyina, sannan shi kuma ya ƙara biyo ni a cikin gidan ina ja da a kwance. Na miƙe ya ƙara wauto ni ya faɗo da ni ƙasa. Shi da abokin shi suka yi yunƙurin za su saka ni a rijiya. In suka buɗe rijiyar za su tura kaina, ni kuma sai na buɗe ƙafafuna. Na ƙara yin baya, shine ya ƙara ɗauko wuƙar ya ƙara yanka mun a wuyana. Ni ne na samu na kama wata katanga da take jikin gidan shi, na hau wani ɗaki da ba a ƙarasa ba.
Nawa ya karɓa a wurinka?
Naira 70,000.
To an saka a fim ɗin kuma?
A'a, bai sa ni ba.
To ya kaji da ya zo hannu?
Na ji daɗi da ya zo hannu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, shi ma dai ga wannan ɗin, wato za ku je daga bakinsa wannan aika-aika da aka je aka aikata. To alhamdulillahi, ga shi dai shi ma za mu ji daga bakinsa. Ka ji abin da ya faɗa?
Eh, na ji abin.
Na'am?
Na ji abin da ya faɗi.
To haka ne ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Me sunanka?
Sunana Abubakar Sunana Abubakar Jibrin.
Da ƙarfi mana. Shekarunka nawa?
Shekara 30.
A ina kake da zama?
A Ɗanbattai.
To ba mu labari, me ya haɗa ku da wannan matashi, aka yi kuka haɗu kuma me kuka yi masa?
Eh, bayanan da ya gudanar haka bayanan suke.
Eh, ka gaya mana yadda aka yi.
Eh, mun haɗu da shi a Facebook ɗin, kuma muka zo daga nan muka yi chatting.
Ka ce masa me a chat ɗin?
Muna chatting da shi Kan cewa ya zo za a sa shi a wannan fim ɗin, kuma da wannan kuɗin da ya faɗa duka 70,000 ɗin nan an karɓa.
Na'am.
Eh, kuma ya je gidan ya kwana. Washe gari ya ce a bashi kuɗin shi, hakan ta kasance ba a bashi kuɗin shi ba, kuma aka yi mai yanka biyun nan.
A ina aka yanke shi?
A wuyan shi.
Da me aka yanke shi?
Da wuƙa ne.
To ina jin ka, maganar rijiya da ya ce za a jefa shi ba.
Eh, haka ne, akwai rijiya a gidan.
To ba mu labarin ya aka yi da kuɗin.
Haka aka yi shi, Abdullahi Yalo shi ya gudu da wannan kuɗin.
To ya ce akwai wayoyinsa.
Har da waya.
Wa ya tafi da su?
Abdullahi.
To waye wukar ta waye?
Wuƙar ta wace.
Waye yunƙurin yanka shi a cikin ku?
Ni ne.
To kai me yasa kai haka?
To sharrin zuciya ne.
Me sharrin zuciya? Kana shaye-shaye ne?
A'a, ba na shaye-shaye.
Eh?
Ba na shaye-shaye amma Eh, ina roƙon arziki ga hakan, na yi nadama kan wannan abin da na aikata sakamakon sharrin zuciya kuma Allah.
Akwai wata nadama na wannan abin da kai? Kana da aure?
Eh, ina da aure, amma matana ta tafi garinsu.
Saboda me?
Sakamakon hatsaniya da muka samu da ita a ran satin da za ta dawo ma aka daidaita.
To alhamdulillah, yanzu dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman wanda suke haɗuwa da mutane ta wannan kafafe na sadarwa na zamani, Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu. A ce za a yi wani siyayya, ko a ce za a yi wani mu'amala, ko a ce ka kawo kuɗi za a saka a wani abu, ko a kawo maka wani abu. Mafi yawancin su dama duka 'yan damfara ne, wanda a ƙarshe ba sai ga mutum yana kaiwa kansa ga halaka. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu daga sharrinsu.